Barka da zuwa Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alaman ƙaraurawa.
Wani zo ya sami rannan yana cewa wai malam, ya kamata a ɗauki mataki, mutane suna nema su mai da annabi Albani annabi. Duk magana sai ce ai dama Albani ya ce, ai dama Albani ya ce. Ce to tsaya, ya kake so a yi? Wani mataki kamata a ɗauka? Ko ba haka ba? Saboda hikima ne mai in na ce zan yi sai ga ɗauka ina kare malami na ne, amma barin bashi shi kan shi hukunci. Wani mataki ya kamata a ɗauka? Mu ce mutane su daina cewa Albani ya ce, ko mutane su daina fahimtar abinda almuce, su daina sauraron Albani, ko su daina kafa reference da shi? Sai ya shiru. Ina fatan fahimta. Sai na ce wannan wani aiki ne na Allah, wannan ya wahala, ya kwashe rayuwa sama da shekara 40 yana wa Allah hidima, yana wahala tun ba a fahimta Allah albarkaci rayuwa. Shine dama Annabi ya ba mu labari cewa idan Allah ya ƙaunaci mutum sai ya kira mala'ika Jibrilu, sai ce mala'ika, eh, ina son wani dan wani, kai ma ka so shi. Mala'ika ce ina son shi. Sai ce to je ka isar da shi ga mala'ikun ƙasa. Mala'ikun ƙasa ana gaya masu na ƙasa, sama ta ɗaya kenan, sama ta bakwai, kai Allah yana son wani kuma ku duk sai so shi. Haka duk sama tun daga ɗaya bakwai, duka inda mala'iku suke a sama har inda saman ba saman bakwai ce, duk sai suna son wannan mutumi din. Annabi ya ce mene? Sai a saukan mai da ansuwa a bayan ƙasa. To na ce ina tsammanin abin da Allah ya mana Albani kenan. To kana son hana wannan anso da Allah ya mashi ne? Jama'a, ko su ana da wannan shibar a ce wai ana ne ba da Albani Albani kun wannan magana ko wato magana ce ta ɓanna, ana nufin waɗanna da ita. Kalmatu baɗilin yuradu hal baɗil, maganar ƙarya ce ana nufin ƙarya da ita. Dan a wannan mahaukaci muka taɓa ji ya ce Albani annabi ne? Ba mu taɓa ji ko a cikin ɗaliban Albani ba, ba mu taɓa ji ko a cikin waɗanda suke sauran Albani da ganin sauna ya ce Albani annabi ba ne. Sannan ba kuma da ya ɗauke shi annabi ba ne, itikadin cewa annabi ne, amma magana ce ake faɗa dan a dakushe kaifin malam Albani. Kun wallahi ba zai dakusu ba. Inda zai dakusu tun abin na ɗan ƙarami za a dakushi. Ina fata an fahimci wannan abin. Da haka Allah ya sa mai wannan ansuwa, mu ma abin da ya kamata sai mu ɗauki darasi, sai mu ga me Albani Allah sai mai amsuwar Allah albarkaci rayuwarsa, sai mu koya mu ma. Ce nake cewa an ce tashabbahu illam takunu mislahu. Ina fata an fahimta. Allah samu dace.
Kar ka bi ra'ayoyin mutane, wa mastahsanuhu, da duk abin da suka ƙawata shi, wa ma tatataba'u alaihi, da abin da suka bibiye shi, wa huwa laysa lahu aslun fi kitabillahi aw sunnati rasuli, wanda ba shi da asali cikin littafin Allah ko sunnar manzo Allah. Kar ka yadda da ɗai ka bi ra'ayinsu. Allah ya faɗi ma manzo Allah ya ce laqad kitta tarkanu ilaihim mi shay'an qalila. Kai manzo Allah, kaɗan ya rage da ka bi su, ba don rahamar Allah ba. Annabi ya ce, Allah ya ce ma manzo Allah, kaɗan ya rage da ka karkata gare su, saboda sun zo sun sa manzon Allah a gaba suna ta miyata, su zo su ce kaza, su zo su ce ya zo ya bauta ma allolinsu ai 50-50. Allah ya saukar da qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Aka wuce wannan, suka zo suka ce ya cire wasu ayoyi cikin Alkur'ani da yake sukan allolinsu. Yace qul ma ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u mi illa ma yuha ilayya. Yace ba zan iya canza ta da ra'ayina ba, domin ni abin da aka min wahayi shi nake gaya muku. Suka zo suka yi mitan, suka yi mitan, suka yi duk abin da kai suka ce manzo Allah, kai Muhammadu, wai me kake so ne? Duba garin nan, duk macen da kake so komin kyauta za mu baka ita. Ita kake buƙata yasa kake ta wannan hayaniyar da za mu baka. Me kake so ne? Mulki kake so? Za mu raba mulkin mu gida biyu mu baka rabi. Kuɗi kake so? Za mu kwaso mu baka. Duk abin da kake so za mu baka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, ya ce duk wannan ba shine a gabansa ba, shi fa ɗan saƙon Allah ne. Kai duk hanyar da za su bisa faɗa ma wanda zai faɗa manzan Allah, wanda zai ji mai faɗa masa ya jin shine Abu Talibin. Sun je sun same sun ce ka ja ɗanka kunne, ka ja masa kunne ya daina irin wannan abubuwa. Ya je same shi, ya je samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Muhammad, ka san dai ni ke baka kariya a garin nan, kaga mutanen nan ga yadda suke, ba a goyon mutane ne, dan Allah abin nan da kake ka daina koma samu sauƙi. Manzo Allah ce amina, ba na ki gare ka ba, ba kuma na rena ka ba, ba kuma na ƙi jawabin ka ba, Ni ma faɗan saƙon Allah ne, kuma ni ba zan daina isar da saƙon Allah ba. Kuma wallahi na rantse maka da Allah, duk miyatarsu, duk nacinsu, in rana za a ɗauko a ɗora a hannun dama na duk zafinta, a ɗauko wata a ɗora a hannun haguna duk sanyinta, ya ce wallahi ba zan daina jawabi da bayyana gaskiya ba har sai Allah ya bayyana lamarinsa, ko kuma in mutu kafin Allah ya bayyana lamarin. Haka ya gaya masa. Sai ce ya Muhammad, je kaka ci gaba, ni kuma zan ci gaba da baka kariya. Wannan ka ji abin da ya faru. To wannan shine ya ce masa kakkabi ra'ayoyin mutane, dan za ka ga mutane yau da gobe akwai wanda za su tallata maka kuɗi, abin duniya, saboda ka daina faɗin gaskiya. Nawa aka yi? Nawa aka hana su faɗin gaskiyan da abin duniya? Sai amfani da talaucinsu da ƙarancin arzikinsu, sai a zo a ja ra'ayinsu, haka nan dai za su yi kwana-kwana su faɗin gaskiyar. Ba haka ba ne? Ko zama kuka zo kuka yi, sai ku ji suna ce muku ku ba hankali ba, mun san abin da ba ku sani ba. Ba haka suke ba? Me yasa yake ce maka sun san abin da ba ku sani ba? Saboda kar ka bata masa shu. Shi tuni shi dama, to dama ya san, dama ka san abin da ba sani ba tunda ka karɓa, kuma sun ja ka a lungu, sun ja ma kunne, ko ba haka ba? To irin wa'innan duka, ko a maka tsawa, ko kuma a baka wani abin duniyar da za a hana ka faɗin wa, za a hana ka faɗin gaskiya, duk hanya ce ta yakar masu da'awa, ba ku sani ba. Wani zai zo da sigar ma yana son ka ne, ya zo ya jefa rayuwarka cikin halaka, ya ɗauko abin duniya ya baka, kuma sai sun lura da kana son abin duniya za su zo su same ka. Da zaran kuma ka miƙa wuya, to ka gama. Kuma shine wa Bahaushe yake cewa duk wanda ya miƙa hannunsa bai isa yawa wa bai sai ya miƙe kafansa ba. Gaskiya ne, bai sai ya miƙe kafansa ba. Allah ka raba mu da abin duniya da zai hada mu faɗin gaskiya. Allah ka hana mu, kakka haɗa mu da su duk inda suke. Allah ka ba mu daga arzikinka. Sai yake cewa